Abin da ya faru tsakanin Nijar da Najeriya, lokaci ya yi ɗaliban ilimi da malamai su roki Allah, su nemi hanyar da za a haɗa kai, a kawo shawarwarin da za a samu zaman lafiya. Amma kowane mutum sa baki ya faɗa abin da yake so, to zai haife da mai ido ba.
Gaskiya ne.
Kuma mafi yawan da suke sa ba Allah na gaban su ba. Ana so a yi na ce ya iya ko yana kare kasansa da wani abu, neman suna da wani shirme mara ma'ana. Babu shakka shugaban Niger mutum ne wanda ya yi bayana abin da ke damunsu, kuma ya waye kan al'umma abin da suke ciki na abin da France suke masu da legiman da ake. Ya faɗa iya abin da ya sani, kuma soja ne, ya san abin da yake yi. Nafsu wannan lokacin mai girma Ribadu shi ma babba ne na jami'an tsaro, ya san me yake yi. Shi kuma ya faɗa iya gurgurunsu. To a ƙyale su, a samu mutane su taimake su a gyara abin da yake akwai. Saboda abin da ya hada mu Niger da Najeriya fi ƙarfin ciki da uwa da shi na jini farko.
Allahu akbar.
Na biyu kuma akwai ma na jini. Tun na kira yanwa masu neman shishigi su buga ƙirji cewa shi dan Niger, ko mu ce buga ƙirji ce shi dan Najeriya ne. Wannan siffa nifaka ne. Manzo Allah sallallahu ce da uha fa ina hamurci da kabilanci. Da ni dan Niger ko dan Najeriya ne. Manzo Allah ya ce a bari, ɗoyi ke yi. Kar ne buga ƙirji ya ringa waɗannan abubuwa. Saboda ana demokrasi ko ya shiga ciki. A yi hankuri, a yi addu'a a juna, a hada kasan. Ko da akwai laifuka, mu kar mu yadda mu da muke ake mallakan mu a zo mu ta rigima, mu ce har adawa ya zama tsakanin 'yan Najeriya da kuma 'yan Nijar ta adawa. Ba bambanci a tsakanin mu.
Gaskiya ne.
Ba kabilanci ba, bai kamata ba. Ba ƙaramin bala'i ba kawo kabilanci a shiga Nijar da Nigeria da ma sauran garurukan da suke tare, Benin, Togo, Ghana. A ji tsoron Allah. Ina kira wanda za su yi magana, wanda suna ganin har a ta wasu malamai suka ba su ji tsoron Allah. A roƙon Allah kuma a doki mataki yadda za a gyara. Amma kabilanci wauta ne.
Gaskiya ne.
Kabilanci siffar nifaka ne. Kabilanci rashin hankali ne.
Gaskiya ne.
Ni nawa ne kaza, ba nawa ne kaza ba, shara bai yarda da shi ba, babu hankali a ciki.
Na'am. Na'am.
Ba kwa ganin kullum Amurka tana siye mutane ya je ya ba su abin da takardar zama a Amurka?
Kwarai, green card.
Mu da muke addini ɗaya muna zaman riyawa, wannan ya ce wannan dan Najeriya, wannan ce dan Nijar ne. Ina roko yan uwa, dubi Allah, ka dubi mu, dubi Allah. A hada kai, a daina magana zai kawo fitina. A daina magana zai kawo bala'i. Shugabanninmu suna tattauna, za su tattauna. Ka gan shugaban Nijar da ya faɗa magana, akwai abin da ya dogara ne.
Gaskiya ne.
Shi kuma mai girma Ribadu ya faɗa abin da ya sani. Kuma shi mai ba da misali ce duk a ji a gan wurin. To lallai shi za mu shiga tsakanin su, su fahimci juna, su gyara.
Na'am.
An ba ruwanmu da kurakuren da suka yi, dole na taka a yi masu nasiya, musamman ya su masu nasiya.
Na'am.
Da shugaban Najeriya ya laifi, akwai wanda za su masa nasiya. Amma kowane mutum isa baki, wanda ya isa, wanda bai isa ba, su sa baki, su ringa sa baki har a zaga. Wannan na gan kure ne.
Na'am malam.
Kuma dan girman Allah ya kokara gan cewa an kauce wannan hanya, lokaci ya yi.
Gaskiya ne.
Muna kare ga yan waya, ina kira shugaban Niger, matsayin da Allah ya bashi na sani ya kamata da fitinan da ya sani na zancen France, ya taimaka yan wasa na gida da basira da shawara har Allah ya kawo kare gaji. Kuma muna gaya su manyan shugaban kasa da mai girman Ribadu a tsaya a kalli abubuwan da suke faɗa, shagan za a iya bibiya a gyara wannan abu. Ba haka ba, ƙasashen Turawa da ba so mu suke ba, ko ina ka ga yadda suke, ba so mu suke ba, za su cuce mu ne, su hada adawa tsakanin mu ta kashe juna ba gairi ba dalili. Ina fata, ina kira ɗaliban ilimi da malamai da yan wa baki ɗaya a daina wannan zancen, ba bai kamata ba.
Na'am.
Da an ji cewa an yi zanga-zanga, shi wata ta bugun mu, wata almajira ta mai hankali ta ce ba wani zanga-zangan da aka yi, fitina ce na kulle-kulle da ake so a hada kasan.
Na'am.
Muna fata Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya hada kasan mu, Allah ya hada imanin mu.
Allah ya ba mu zaman lafiya duniya da lahira.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.